ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasi na 348 kenan za mu gabatar insha Allah a karatun Bulugul Maram, littafin Ibn Hajar al-Asqalani. A yau za mu karasa babin nafaqat a kitabun nikah, hadisai guda biyu, hadisi na 1179 da kuma hadisi na 1180 a nawa littafin. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan sharuɗan ciyarwa. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo hadisin nan daga Abu Huraira, Allah madaukake ya ƙara masa yarda. Qala Abu Huraira, ya ba da labari, ya ce ja'a rajulun ila nabiyyi, wani mutum ya zo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faƙala, sai ya ce, ya Rasulallah, indi dinaran, ina da sule ɗaya. Ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da sulan zinari guda ɗaya. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙala, ana ya ce ƙala, Annabi ya ce an fikhu ala nafsika, ka batar da wannan sulan makanka, ka batar makanka wannan sulan. Ƙala, sai ya ce indi akar, ina da wani sulan. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an fikhu ala waladika, ka batar da shi ma ɗanka. Ƙala, sai ya ce indi akar, ina da wani sulan kuma. Ƙala, sai Annabi ya ce an fikhu ala ahlika, ka batar da shi ma iyalinka. Ƙala, sai ya ce indi akharu, ina da wani sulan. Ƙala, sai Annabi ya ce an fikhu ala khadimika, ka batar da shi ga mai maka hidima, bawa kenan. Ƙala, sai ya ce indi akharu, ina da wani sulan. Ƙala, sai Annabi ya ce anta a'lam, kai ka fi sanin wanda ya cancanta ka batar masa wannan sulan. Akhrajahu Shafi'i, al-Imam Shafi'i ya fitar da wannan hadisin, yana littafinsa Musnad, al-Musnad al-Imam Shafi'i, hadisin 209. Kuma hadisin yana Musnad al-Imam Abi Ya'la al-Musali, hadisi na 6116. Ya ce wa Abu Dawud, kuma al-Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin, sai ya ce wa lafzu lahu, kuma lafazin da ya zo ɗin nan lafazin al'imam Abu Dawud ne. Wannan kuskure ne, wannan ba lafazin al'imam Abu Dawud ba ne. Lafazin da ya zo a Sunan Abi Dawud Yana babun fi silatir rahim, yanda lafazin ya zo an Abi Hurairata qala, yanda lafazin ya zo a Sunan Abi Dawud. Abu Huraira ya ce, amara nabiyyu bi sadaqa. Akwai wata rana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a ba da sadaka. Kaga masomin maganar kenan. Manzon Allah ya ce ku ba da sadaka, kaga ya yi umarni. Faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce, ya Rasulallah, indi dinaru, ina da sule ɗaya. Faƙala, sai Annabi ya ce masa, tasaddaq bihi ala nafsika. So kaga wannan ba lafazin da ya zo a nan ba kenan. Saboda haka lafazin al-Imam Abu Dawud, Annabi ya ce masa tasaddaq bihi ala nafsika, ka yi ma kanka sadaka da wannan sula. Kala sai ya ce indi akaru, ina da wani sule. Kala sai ya ce tasaddaq bihi ala waladika, ka ba da sadakan wannan sule ga ɗanka. Kala sai ya ce indi akaru, ina da wani sule. Kala sai ya ce tasaddaq bihi ala zawjatika, ka ba da sadakan wannan sule ga matarka. Au ƙala, ko ya ce zaujika maimakon zaujatika, ɗayan biyu. Wato a can an samu shakka ta wajen kalmomin. Ƙala sai mutum ya ce indi akharu, ina da wani sule. Ƙala sai Annabi ya ce tasaddaq bihi ala khadimika, ka ba da sadakan wannan sule ga mai maka hidima. Ƙala sai ya ce indi akharu, ina da wani sule. Ƙala sai Annabi ya ce anta absaru maimakon a'lamu, amma dai duk ma'ana guda ce. Annabi ya ce ka fi gani, wato ka fi ganin wanda ya fi cancanta a bashi wannan sule. Amma dai Annabi ya gaya masa waɗannan matakai a jere. Da aka kawo wannan gabar, sai manzon Allah ya ce kai ka fi gani wa ya fi cancanta ka bashi wannan sule. Mu ci gaba. Ya ce wa akhrajahu an-Nasa'i, kuma al-Imam an-Nasa'i ya fitar da wannan hadisin, yana Sunanun Nasa'i, babu sadaka an zahar ginan. Shi ma lafazin al-Imam an-Nasa'i daban ne, ya fi kama da lafazin al-Imam Abu Dawud. Abu Huraira ya ce ƙala Rasulullah, manzon Allah ya ce tasaddaqu, ku ba da sadaka. To kaga a lafazin al-Imam Abu Dawud, Abu Huraira ya ce Annabi ya yi umarni a ba da sadaka. Amma a wannan lafazin al-Imam Nasa'i ya ma faɗi umarnin Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tasaddaqu, ku ba da sadaka. Faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce ya Rasulallah, indi dinarun, ina da sule ɗaya. Ƙala sai Annabi ya ce tasaddaq bihi ala nafsika, ka yi kanka sadaka da wannan sule ɗin. Ƙala sai ya ce indi akharu, ina da wani sule. Ƙala sai ya ce tasaddaq bihi ala zawjatika, ka yi sadakar wannan sule ga matarka. Ƙala indi akharu, ina da wani sule. Ƙala sai ya ce tasaddaq bihi ala waladika, ka ba da sadakar wannan sule ga ɗanka. Ƙala sai ce indi akharu, ina da wani sule. Ƙala sai Annabi ya ce tasaddaq bihi ala khadimika, ka ba da sadakar wannan sule ga mai maka hidima. Ƙala ya ce indi akharu, ina da wani sule. Ƙala sai Annabi ya ce anta absaru bihi. Shi ya bambanta lafazin al-Imam Abu Dawud da al-Imam Nasa'i, kalmar bihi. Al-Imam Abu Dawud anta absar, al-Imam An-Nasa'i anta absaru bihi, kai ka fi ganin wanda ya cancanta ya samu wannan sulam. Mu ci gaba. Ya ce wal Hakim, al-Imam al-Hakim ya rawaito, yana al-Mustadrak, hadisi da 1813 14. Shine sai ya ce bi taqdimi zawjati alal waladi. Riwaya biyu ɗin nan, da al-Imam an-Nasa'i da al-Imam al-Hakim sun gabatar da mace akan ɗa, amma riwayoyi biyu na farko sun gabatar da ɗa akan mace. Su kaga an samu saɓanin riwaya kashi biyu, kamar yadda na karanta riwaya ta al-Imam Nasa'i da Annabi ya ce tasaddaq bihi ala nafsika, qala indi akhar, sai ya ce tasaddaq bihi ala zawjatika. Kaga daga nafsika sai zawjatika, amma a riwaya ta farko fa daga nafsika sai waladika. Yanda hadisin ya zo a al-Mustadrak, Abu Hurairah ya ce amara Nabi sallallahu alaihi wasallam bi sadaka, Annabi ya yi umarni a ba da sadaka.
Qala, sai annabi ya ce, lokacin da mutumin ya ce ina da sule, sai ya ce an fiqhu ala nafsika, maimakon tasaddaq, an fiqhu ala nafsika, kamar yadda ya zo a littafin Bulugul Maram, ka batar da wannan sulan makanka. Kala sai ce inda akhar, ina da wani sule. Kala sai annabi ya ce an fiqhu ala zawjatika. Kaga kenan daga kai sai matarka. A riwayar al-Imam an-Nasa'i da al-Imam al-Hakim. Sai ya ce inda akhar, ya ce an fiqhu ala khadimika thumma anta absar. Ana hadisin yana Irwa'ul Ghalil, hadisin 895. Babu shakka wannan al'amari ya tabbata a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisin gaskiya ne, hadisin gaskiya ne. Illa dai mushkila guda take da wannan hadisin, wanda shi kansa Ibn Hajar ya yi mana ishara game da wannan mushkila. In ka dubi ƙarshen hadisin, taqdimi zauja alal waladi. Shin idan kana da kuɗi, wa ya fi cancanta ya mori wannan kuɗin? Annabi ya ce kai kanka. Sai wa? A riwaya ta farko sai ɗanka. Sai wa? Sai matarka. A riwaya ta biyu fa, annabi ya ce daga kai sai matarka sannan ɗanka. Don na mushkila, wa ya fi cancantar wannan kuɗi bayan kai, ɗanka ne ko matarka? Wannan ya sa malaman sunna fahimtar su ta zama kashi biyu. Al-imam al-Khattabi yana sharhin Sunan Abi Dawud, Ma'alimus Sunan, yana juz'i na farko shafin 81, ya ce da farko hadha tartib, yanda kaga annabi ya jera ɗin nan, idza ta'ammaltahu, idan ka lura, alimta annahu qaddama al-aula fal aula. Idan ka lura zaka ga cewar annabi ya gabatar da wanda ya fi cancanta, sai wanda ya biyo bayan shi, sai wanda ya biyo bayan shi, wal aqrab fal aqrab, haka annabi ya jera. Wa huwa annahu amarahu an yabda'a bi nafsihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana da kuɗi ka fara yi ma kanka hidima, ka fara ciyar da kanka, hakkinka shine farko akan dukiyarka. Sai wa? Thumma bi waladihi, sai ɗansa. Me yasa? Al-imam al-Khattabi ya ce li'anna waladahu ka ba'dihi, saboda ɗanka kamar tsokan jikinka ne. Kamar yadda ya kamata ka tsare kanka haka ya kamata ka tsare ranka, ɗanka, wato ɗanka kamar wani sashin jikinka ne. Fa'iza bayya'ahu halaka, idan ka bar ɗanka ka yi watsi da shi sai ya halaka. Walam yajid man yadumu anhu fil infaqi alai, ba za a samu wanda zai wakilce ka ya ciyar da wannan ɗan ba. Saboda haka yasa hakkin ɗaya sai ya zo bayan na mai mallakar dukiya. Summa sallasa bizaujati, bayan ɗanka fa wani hakki ne yake gaba? Matarka, ita ce na uku. Wa akharaha anil walad, al-imam al-Khattabi ya ce annabi ya jinkirta matarka sai da aka fara gabatar da ɗanka. Me yasa? Li'annahu idza lam yajid ma yunfiq alaiha furriqa bainahuma. Saboda ita matarka akwai wata mafita gare ta wanda mun karanta a baya. Me mafitar? Idan ka kasa ciyar da ita sai a kashe auren. Idan an kashe auren, wani za ta aura zai ciyar da ita. Ashe kaga ita tana da wata mafita. Ita matarka tana da mafita. Wa kana laha man yamunuha min zawjin, bayan an kashe auren za ta samu mijin da zai ciyar da ita. Aw dhi rahimin tajibu nafaqatuha alai. Idan ma ba ta yi aure ba, akwai wani dan uwanta wanda dole ne ya riƙe ta, ko dai ɗanta ko ƙaninta ko wanta, dole akwai wanda zai riƙe mata. To amma ɗanka fa, ɗanka idan baka ciyar da shi ba, ƙarshen ta halaka zai, babu wani wanda zai riƙe shi.
Shi yasa sai annabi ya fara gabatar da ɗanka kafin matarka a wannan riwaya ta farko kenan. To sun zakar al-khadim, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci mai hidima, li'annahu yuba'u alaihi idza ajaza an nafaqatihi. Me yasa aka jinkirta bawanka? Kaga hakkin bawanka yana biyo bayan hakkinka, hakkin ɗanka, hakkin matarka, sannan hakkin bawanka. Me yasa aka jinkirta shi? Saboda shi ma yana da wata mafita. Idan ka kasa ciyar da shi, hukuma tana da damar ta tilasta ka ka sayar da shi. In ka sayar da shi, ai wanda ya saye shi zai ciyar da shi. To kaga shi ma yana da mafita. Fatakunu nafaqatu ala man yabta'uhu wa yamliku. Summa qala fi ma ba'du. Bayan waɗannan mutane da mutumin ya ce ina da wani sule, sai annabi ya ce anta absar, kai ka fi gani. Annabi ya ce kai ka fi gani. Idza shi'ita tasaddaqta wa in shi'ita amsakta. In ka ga dama ka bayar sadaka, in ka ga dama ka riƙe abunka. Sai ya ce wa qiyasu hadha fi qawli man ra'a. Dan haka yasa al-Imam al-Khattabi ya ce idan aka zo maganar sadaqatul fitri, zakatul fitri, zakar kono, sai jama'a, sai malamai suka ɗauko wannan hadisin. Kamar misali zaka samu wani a ranar sallah, ƙaramar sallah, yana da abincin da zai fitar da zakatul fitri, amma ba zai isa iyalansa gaba ɗaya ba saboda yana da babban gida. Sai malamai suka ce ai ga yanda annabi ya ce, da farko sai ka cire ma kanka zakatul fitri, sai wa ɗanka, sai wa matarka, sai zakatul fitrin ya ƙare, shikenan sauran baka da wani laifi a wurin Allah. Misali ka cire ma kanka, yaran kuma suna da yawa, sun kai 10, to ana nan an kai 5 sai ya ƙare, ba ma kawo kan matan ba, baka da laifi a wurin Allah. Kaga kenan zaka fara yanda annabi ya jera waɗannan mutane. Saboda ka sa maganar manzon Allah takaitacciya sai kaga ta ɗauki ilimi mai faɗi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shi yasa al-Imam al-Khattabi ya ce wannan ya zama dalilin da yasa malamai suke la'akari da wannan hadisin ta sashin fitar da zakatul fitri. Idan za a fitar da zakatul fitri, talzamu zawja an zawjati wa liman yafdulu an qutihi aksar min sa'in an yukhrijahu an waladihi duna zawja. Misali, iyaka kana da hatsin da zaka cire wa mutum biyu kawai, to kaga zaka cire ma kanka, ka cire ma ɗanka ɗaya, matarka kuma ba za a cire mata ba, saboda hakkinta ya zo bayan hakkin ɗanka. Li'annal walada muqaddamul haqqi ala zawjati, a bayanin al-Imam al-Khattabi, saboda hakkin matarka yana gaba da hakkin ɗanka yana gaba da hakkin matarka. Wa nafaqatul auladi innama tajibu li haqqil asabiyya an-nisbiyya. Ya sake bayyana mana dalili. Al-Imam al-Khattabi ya ce ciyar da yaro, hakkin yaro na ciyarwa yana tabbata ne saboda me? Saboda dangantaka. To dangantaka kuwa hakkinta ya fi ƙarfi akan na aure. Nafaqatu zawja innama tajibu li haqqil mut'a al-iwadiyya. Idan ka gwada biyu, shi ɗanka hakkinsa da yake kanka hakki ne na dangantakan jini. Ita matarka hakkinta da yake kanka hakki ne na musanyi, saboda zaman tare ta taimaka ma ka taimaka mata, cuɗani cuɗe ka. Wannan shi ake cewa al-mut'a al-iwadiyya. Wa qad yajuzu an yanqati'a ma bayna az-zawjayn bit-talaq. Sannan ai aure yana iya raba tsakaninka da matarka, in ji al-Imam al-Khattabi. Mutu saki kai, saki yana iya raba tsakaninka da matarka. Wan nasabu la yanqati'u abadan, amma dangantaka fa ba ta yankewa har abada. Wato yana nuna mana dalilai da suka sa annabi ya gabatar da hakkin ɗa akan hakkin matarka a wannan riwaya ta farko kenan. Saboda haka shi al-Imam al-Khattabi yana daga cikin malaman da suke ganin hakkin ɗanka yana gaba da hakkin matarka. Ya ba da waɗannan dalilai.
Sannan yake cewa in ka dubi riwayoyin hadisin zaka ga kamar misali a riwayar al-Imam Abu Dawud, a riwaya ta al-Imam Nasa'i, annabi ya kawo kalmar sadaka. Kalmar sadaka, annabi ya ce ka yi makanka sadaka. Sai ce wannan kalma ta sadaka kar ka ɗauka haka ɗin ne, ma'anata al'infaku, wato ka ɓatar da shi, ka ɓatar da kuɗin makanka. Kalmar sadaka da kalmar al'infaq suna tarayya ta wajen ma'ana. Wa ma'ana sadaka fi hadal hadis an nafaqa. To wannan fahimta guda kenan. Bisa la'akari da wannan hadisin ya zo da lafazi kashi biyu. Na ɗaya, annabi ya gabatar da yaro akan mace. Na biyu fa, annabi ya gabatar da mace akan yaro. To sai ya rinjayar da wannan riwaya akan cewar hakkin yaro yana gaba da hakkin matar aure. To amma shi al-Imam Shaukani a littafin Nailul Awtar, zaka gani a mujallar 6 shafin 380, sai ce walakin al-Imam al-Khattabi ya yi la'akari da riwayoyin hadisi ɗaya ne. Hadisin wa? Abu Huraira. Hadisin Abu Huraira shine wanda ya taho da riwayoyi daban-daban, riwaya ta al-Imam Shafi'i, riwaya ta al-Imam Abu Dawud, al-Imam Nasa'i, al-Imam al-Hakim, duk dai hadisin mutum ɗaya ne, shine Abu Huraira. Allah ya kara masa yarda. Sai ya ce yumkin tarjihu taqaddumi zawja alal walad. Ai idan ka ɗebo wasu hadisan kuma waɗanda aka ruwaito daga manzon Allah ba ta hanyar Abu Huraira ba, za su tabbatar mana hakkin matar aure ne gaba akan hakkin yaro. Sai ba da misali da hadisin Jabir, Allah ya kara masa yarda. Jabir shi ma ya ba da labari, kuma labarin yana nuna kamar abu ɗaya ne, illa dai wancan riwayar Abu Huraira ne. A riwayar Jabir, ƙala li rajulin, annabi ya ce ma wani mutum, ibda bi nafsika fatasaddaq alaiha, ka fara da kanka, ka yi ma kanka sadaka. Fa in fadala shay'un, idan wani abu ya ragu, fali ahlika, to na iyalinka ne. So kaga a nan ai annabi ya gabatar da matar, kuma hadisin ba na Abu Huraira ba. Sai ya ce fa in fadala an ahlika shay'un, idan aka samu ragowa bayan ka batar da dukiyar ga iyalinka, an samu ragowa, to sai annabi ya ce falidhi qarabatika, wannan na makusantanka ne, danginka. Ai ɗanka yana cikin danginka. Saboda ka kaga matarka hakkinta ya zo a farko kafin danginka. Fa in fadala an dhi qarabatika shay'un, sai annabi ya ce idan an samu ragowa game da bayan ka batar da dukiyarka ma danginka, to sai annabi ya ce fa hakaza wa hakaza. Sai annabi ya ce sai ka ba da dukiyar ta nan ta can, baina yadayka. Sai annabi ya fassara waɗanda ke ta gabanka, wa an yaminika, waɗanda ke damanka, wa an shimalika, waɗanda ke hagunka. Kaga nan ma dai annabi sai da ya rinjayar. Don haka ashe hatta makwabta suna da haƙƙi a dukiyarka, su ma makwabtan kuma ba ɗaya ba ne. Waye na dama, waye na gaba kafin na hagu, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Baina yadayka wa an yaminika wa an shimalika. Hadisin Jabir kuma yana Sahihu Muslim, babu al-ibtida'i bin nafaqati bin nafsi thumma ahlihi thumma al-qaraba. Kaga al-Imam Muslim sai ya zaɓi wannan hadisin na Jabir ya rinjayar da shi akan hadisin Abu Huraira, ya warware kai, ya warware matsalar da ta zo a riwayar Abu Huraira. Shi yasa al-Imam Muslim ya yi masa babi, sunan babin al-ibtida'u bin nafaqati bin nafsi, ka fara ciyar makanka, ka fara ɗawainiya makanka, thumma ahlihi, sai matarka, summa al-qaraba, sannan makusanta. To kaga ya nuna kenan hakkin matanka shine farko kafin hakkin ɗanka. Hadisi na 997, kuma hadisin Jabir yana al-Musnad da Sunan Abi Dawud da Sunan Nasa'i. Kamar yadda hadisin Abu Hurairah yake Sunan Abi Dawud da Sunan Nasa'i, Jabir ma hadisinsa yana waɗannan littafan. Sannan kuma an daɗa samun ƙari, shi Jabir Al-Imam Muslim ya ruwaito hadisinsa, amma bai ruwaito hadisin Abu Hurairah ba. Sannan akwai riwayar da ta zo kuma ta Abu Hurairah din. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan riwayar, wanda bai shafi wancan labarin ba, Abu Hurairah ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, dinarun anfaqtahu fi sabilillah, sulan da ka batar a hanyar Allah, wa dinarun anfaqtahu fi raqaba, da sulan da ka batar ta wajen ‘yan tabawa, wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin, da sulan da ka ba ma talaka sadaka, wa dinarun anfaqtahu ala ahlika, da sulan da ka ciyar da iyalinka. Annabi ya ce a azamuha ajran, wanda ya fi su girman lada, allazi anfaqtahu ala ahlika, shine wanda ka ciyar da matarka. Kaga nan ma yana fito da hakkin mace, shi yake biyo hakkin mutum. Hadisin yana Sahihu Muslim har yanzu, babu fadlin nafaqati ala al-iyali wal mamluk, hadisi na 995, yana al-Musnad. In ka dubi Aunul Ma'bud zaka ga ƙoƙarin da malamai suka yi na warware wannan mushkila. Shin wani hakki ne a gaba? Don akwai hadisai da aka samu daban-daban daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Sauban, akwai hadisin Sauban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, afdalu dinarin yunfiquhu ar-rajulu, sulan da yafi falala wanda dan adam yake batarwa, dinarun yunfiquhu ala iyalihi, shine sulan da mutum ya ciyar da shi ga iyalinsa. Wa dinarun yunfiquhu ar-rajulu ala dabbatihi fi sabilillah, wa dinarun yunfiquhu ala ashabihi fi sabilillah. Sulan da ka ciyar da dabba da aka tafi yaki da ita, sulan da ka ciyar da mayaka sojoji ka taimaka musu, yana bayyana kuɗin da ya fi daraja daga dukiyar da mutum ya mallaka. Hadisin yana Sahihu Muslim, duka al-Imam Muslim ya kawo su a jere, hadisin Jabir, hadisin Abu Huraira, hadisin Sauban, shine hadisin 994. Wannan yasa al-Imam Muslim yake ganin hakkin matarka yana gaba da hakkin ɗanka. A littafin Faidul Qadir a juzu'i na 2 shafin 33, al-Imam al-Munawi ya ce maqasudul hadis, manufar wannan hadisin gaba ɗaya, alhaffu ala nafaqati ala iyali, ana kwaɗaitar da kai ka ciyar da iyalanka, shine babban manufar wannan hadisin. Wato kenan idan akwai wanda ya fi buƙatar ya mori dukiyanka, mutanen da suke gidanka ne. Saboda haka in ka lura, Annabi ya fara da su ne kafin waje. Wa annaha a'zamu ajran min jami'in nafaqat, ladan ya fi girma akan duk wata ɗawainiya da za ka yi na dukiya. Saboda Annabi ya kawo hadda sadaka, sai da Annabi ya bayyana, ka ɗauki kuɗi ka kai masallaci, ka ɗauki kuɗi ka yi duk wata hidimar da za ka yi ta addini, ladar ba ta kai wanda za ka samu ba in ka kula da iyalanka. Abinda manzon Allah ke karantar da mu kenan, kama sarhat bihi riwayatu Muslim, dan Annabi da kansa ya ce a'azamuha ajran alladhi anfaqtahu ala ahlika. Kaga ya nuna cewar ba wata hidimar dukiya da za ka yi ka samu lada mai girma kamar ka kula da iyalanka. To amma sai ka sa niyya. Idan baka yi niyyar ibada ce ba, ba za ka samu wannan ladan ba. Dole sai ka sa niyya. Saboda haka yasa duk sa'ilin da za ka yi cefane ka ringa kulla niyya, ibada kake. Wannan cefane da zan yi, ladan nan da Annabi ya faɗa, Allah ka bani. Ka riƙa ƙudurta niyya lokacin da kake hidimar iyali. Idan baka ƙudurta niyya ba, zai zama kana yin sa ne akan al'ada. Shi ko aiki bai samun lada sai tare da niyya. Wannan ya zo ta bayanin Ibn al-Usaimin, Allah ya masa rahama. Al-Imam an-Nawawi a littafin Rawdatu Talibin, juz'i na 9 shafin 93 ya ce, wa in lam yafdul an kifayati nafsihi illa nafaqatun wahida. Al-Imam an-Nawawi bayi da fahimta irin ta al-Imam al-Khattabi, saboda haka al-Imam an-Nawawi ya rinjayar da cewa hakkin mace yana gaban hakkin ɗa.
Al-imam an-Nawawi ya rinjayar da wannan, kuma wannan ita ce fahimtar al-imam Ahmad bin Hanbal. Idan ya zama kana da sule biyu, ɗaya za ka iya ciyar da kanka, saura sule ɗaya. Qaddama nafaqata zauja ala nafaqatil aqaribi. Ciyar da matanka shine farko, ba ɗanka ba. Wannan ita ce riwayar da malamai da yawa suke rinjayarwa. Sai ya ce haza atbaqa alaihi al-ashabu. Me dalili? Li'anna nafaqataha akadu, saboda ciyar da matarka hakkin yafi ƙarfi. Fa innaha la tasqutu bi mudhiyi zamani. Idan ka dubi ɗanka, kamar yadda shi al-Imam al-Khattabi yake faɗa, ɗanka wata tsokar jikinka ne. Duk da haka ai Allah ya tabbatar mana ɗanka idan ya balaga hakkin ciyarwa ya faɗi, kaga magana ta ƙare. Amma ita matarka fa, al-Imam Nawawi ya ce ciyar da ita baya faɗuwa tsawon zamani, wala bil isari, kuma ko ka talauce sai ka ciyar da ita. Komai talaucinka dole ka ciyar da matarka, in ya gagara a kashe aure. Ashe kaga hakkin matarka ya fi na ɗanka ƙarfi, domin hakkin ɗanka yana faɗuwa, amma hakkin matarka ba zai faɗi ba. Wannan shine dalilin da yasa yake rinjayar da riwaya ta biyu ɗin nan. Ibn Qudama a littafin Al-Mughni a mujallar 8 shafi na 176 shi ma haka ya faɗa, ya ce wa mallam yafdul an qutihi illa nafaqatu shakhsin walahu imra'a. Idan mutum yana da dukiyar da zai ciyar da kansa da mutum ɗaya kuma yana da mata, fannafaqatu laha dunal aqaribi, abincinta ne maimakon makusantansa, saboda hadisin Jabir. Saboda hadisin Jabir, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana ahadukum faqiran falyabda bi nafsihi. Wannan wata riwaya ta biyu kenan. Wannan riwaya tana Sahihun Nasa'i, hadisi na 4667. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana ahadukum faqiran, idan mutum mabukaci ne, falyabda bi nafsihi, ya fara ciyar da kansa. Fa in kana fadlan fa ala iyalihi, idan an samu ragowa to na iyalansa ne. Fa in kana fadlan fa ala qarabatihi, idan an samu ragowa to na makusantansa ne. Au ala dhi rahimihi, ko kuwa waɗanda ke da zumunci da su. Fa in kana fadlan, annabi ya ce idan an samu ragowa to sai ce fa hahuna wa hahuna, sai a bayar dama da hagu. Kaga kenan sai na kusa sun samu kafin na nesa suke samu. Wa li anna nafaqatal qaribi muwasatan wa nafaqatul mar'ati tajibu ala sabilil mu'awada, fa quddimat ala mujarradil muwasati, walidhalika wajaba ma'a yasariha wa isariha. Ciyar da matarka baya faɗuwa komai samu komai rashi. Wa nafaqatul qaribi bi khilafi dhalika, amma ciyar da wani makusancinka ba haka yake ba, yana iya faɗuwa. Kamar wancan riwaya da muka kawo, ibda bi nafsika fatasaddaq alaiha fa in fadala shay'un fali ahlika wa in fadala an ahlika falidhi qarabatika fa in fadala an dhi qarabatika fa hakaza wa hakaza. Al-imam Shaukani ya sake kawo mana wata fa'ida ta biyu. Kaga fa'ida ta farko, kamar yadda al-imam al-Munawi ya faɗa a littafin Faidul Qadir, wannan hadisin yana karantar da mu me muhimmancin kulawa da iyalai, muhimmancinsu ta bayanin manzon Allah. Ciyar da su yana da muhimmanci, kuma akwai lada mai ɗimbin yawa. Akwai lada mai ɗimbin yawa. To sai na biyu, al-Imam Shaukani ya ce, in ka lura da wannan hadisin kuma yana karantar da mu cewa makusanta suna da hakki a dukiyarka. Ya dullu ala wujubin nafaqati alal qaraba bil umum. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa anta a'lam, anta absar. Idan ka kula da matarka da 'ya'yanka ya zama akwai rara, sai manzon Allah ya ce ka fi kowa sanin waye fi kusa da kai. Ashe kaga ya nuna wanda yake kusa da kai shi ma Yana da hakki ga dukiyarka. To sai al-Imamu Shaukani ya ce thumma haka an Umara wa ibn Abi Layla, Sayyidina Umar, wannan fahimtar sa kenan. Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Kar ka ɗauka iyalanka ne kaɗai suke da hakki akan dukiyarka, makusantanka su ma suna da hakki. Fahimtar Sayyidina Umar da Abdurrahman ibn Abi Layla, Al-Hasan bin Salih ya ce da Ahmad bin Hanbal, al-Imam Ahmad bin Hanbal. Haka nan yana cewa annaha tajibu nafaqatu bi kulli mu'sirin ala kulli musirin. Duk wani mai hali to ciyar da makusancinsa matalauci hakki ne a kansa. Amma akwai sharuɗa, akwai sharuɗa kafin ciyar da makusanci ya zama dole, akwai sharuɗa. To wannan ya zo a littafin fiƙihu da yawa, kusan duk malaman fiƙihu suna kawo ire-iren waɗannan hadisai a ƙarƙashin babun nafaqati. In ka duba babun nafaqat a littafin fiƙihu duk zaka gani. Don haka a littafin al-fiqh al-islami wa adillatu a mujallar na 7 shafi na 784 ya kawo fahimtar malamai daban-daban game da hakkin ciyarwa. Yana cewa idza ta'addada mustahiqun nafaqa wa lam yakul lahum illa qaribun wahidun fa in istata'a an yunfiqa alaihim jami'an wajaba alaihi al-infaq. Ya zama misali kana da ‘yan uwa, kana da matarka da ‘ya'yanka da ‘yan uwa, sai zama ‘yan uwanka ɗin nan matalauta ne. To idan har dukiyarka za ta kai ka taimaka musu duka, to ya kamata ka taimaka musu. Wa illam yastati, idan dukiyar ba za ta kai ba, to abin da annabi yake mana ishara shine ba da bi nafsihi, za ka fara kulawa da hakkin kanka, kai kanka. Shine wannan hadisi abin da yake karantar da mu. Thumma bi waladihi as-saghiri aw al-unsa, ɗanka a matakin farko kenan, daga kai sai ɗanka ko ‘yarka, aw al-ajizi, ko da ɗanka ɗin nan ya balaga, idan ya gaza, idan ya zama akwai larura a tare da shi, yana da hakki a kanka. Thumma zawjati, thumma bi zawjati, sannan matarsa. Al-imamu Ahmad bin Hanbal shi yana cewa tuqaddamu zawjatu alal waladi, za a gabatar da hakkin mata a kan ɗa. Kaga yarin jihar da riwaya guda kenan na hadisin Abu Huraira. Wa yuqaddamu al-abu alal ummi, al-imamu Ahmad yana cewa za a gabatar da mahaifi akan mahaifiya, in ji al-imamu Ahmad. Za a gabatar da mahaifi akan mahaifiya. Kamar misali a ce kana da dukiya, za ka iya ciyar da kanka da matarka da ɗanka da mutum ɗaya, kuma babanka da mamanka duk suna da rai. Shi al-Imamu Ahmad ya ce to bayan ka ciyar da kanka da matarka da ɗanka, sai ka ciyar da babanka, sai ka bar mamanka. Al-Imamu Ahmad ya ce me yasa? Ya ce saboda hakkin mahaifinka yana sama da hakkin mahaifiyarka, saboda falalan mahaifi. Ba shakka akwai hadisai daban-daban waɗanda ya dogara da su. Wan firadihi bil wilaya, al-Imam Ahmad ya ce ai babu wanda ke da ikon riƙon mahaifiyarka ɗin in ba shi ba. Idan mahaifinka ya gaza, to mahaifiyarka ma ta gaza. Saboda haka shi ya riƙe mahaifiyar, in ka ce za ka kula da ita ka bar shi, ka yi kuskure. Wasu ƙaƙil akhadhi min malihi, al-Imam Ahmad ya ce kuma in ka dubi hadisan manzon Allah, annabi ya ce mahaifinka yana iya ƙwace dukiyarka, yana iya karɓan dukiyar, wane kawo kuɗin nan ka bashi ya kashe, kuma ba bashi ba ne, ba ka da ikon kuma tambayan don me baba, ba ka isa ba. Manzon Allah ya bashi iko. Amma mahaifiyarka ko bashi ne ta karɓa a sunnar Manzon Allah sai ta biya. Me dalili? Saboda shi mahaifinka shi yake da haƙƙul wilaya, ba wai kai kaɗai ba, ba mahaifiyarka kaɗai ba, gaba ɗayanku hakkinku yana ƙarƙashinsa. Saboda haka yasa Allah ya ba shi walittaka, amma bai ba mace walittaka ba. Misali, idan mutum ya rasu ya bar yara, mace ba ta da ikon walittakar dukiyar yaran nan.
Ba ta da iko, duk da cewar an ba ta damar riƙon yaran, amma dukiyarsu ba ta da ikon riƙewa. Amma mahaifi fa yana da ikon ya riƙe dukiyar 'ya'yansa, yana da ikon ya ƙwace dukiyar yaran, in ji al'imamu Ahmad. Saboda haka hakkinsa yana gaba da hakkinta ta wajen ciyarwa. To Ibnu Qudama ya ce wal aula at-taswiya bainahuma, abin da da yafi dacewa wato shine daidaita tsakanin uba da uwa, kar ka fifita wannan akan wannan, bisa la'akari da hujjoji da aka samu, hujjojin da suke nuna girman hakkin mahaifi da kuma hujjojin da suke nuna girman hakkin mahaifiya. Kowanne akwai hadisai da aka samu daga manzon Allah. Amma al-Imam Shafi'i da al-Imam Ahmad bin Hanbal fahimtar su guda ne, yuqaddamu al-ab, mahaifi hakkinsa yana gaba da na mahaifiya. Wannan shine abin da malaman fiqh da yawa suka tafi akai. To wannan gabatarwan kamar yadda annabi ya jera shi a wannan hadisin dole ne, ya zama dole. هذا التقديم على فرض أن كل من الزوجين والأولاد وأبوي الزوج محتاجون. Idan ya kasance kana da dukiya, kana da matarka, kana da yaranka, kana da iyayenka, abin da hadisin manzon Allah karare ke karantar da mu, kuma duk abin da malaman hadisi suka tabbatar kenan, babu shakka. Sai zama da matarka da ɗanka da iyayenka dukkansu mabukata ne. Abinda Allah ya ce, hakkinka farko, ɗanka da matarka su biyo baya, sannan iyayenka. Babu shakka haka ne. Wa amma idza kana al-abawan gairu muhtajai, amma idan ya zama iyayenka ba mabukata ba ne, iyayenka ba mabukata ba ne. Misali, babanka yana da halinsa, ya riƙe gidansa, kai ma kana da naka gida, to ba za ka ciyar da gidan shi ba, za ka jina matarka ne da 'ya'yanka. Sai dai idan yana da buƙata ya yi magana sai ka bashi. Idan iyayenka ba su gaza ba, don akwai wanda iyayensa sun gaza, shi yasa Allah maɗaukaki ya ce in ma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma. Ai kaga an samu sharadi. In ya kai ga tsufa ta samu iyayenka ta yanda ba za su iya riƙe kawunansu ba, kaga kenan za su dawo hannunka. Shi yasa Allah ya ce indaka. Me dalili? Saboda girma, saboda yawan shekaru, ba za su iya riƙe kawunansu ba. Idan an kai ga wannan gaba, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tabbatar da wannan haƙƙi. A nan ko da iyayenka ba su kai ga wannan halin ba, wannan ita ce gaba muhimmiya. Misali, kana da iyayenka suna nan da rai, babanka yana da ƙarfi, saboda haka ko ka bashi ko baka bashi ba yana ciyar da iyalansa. Me aka ce? Fala tajibu nafaqatuka alal walidi, ciyar da mahaifinka din ba dole ba ne, amma in kana fa'ala zalika mahmudan, inda mutum zai yi wa iyayen hidima kada ya ba su sai sun nema, to da yafi. Me dalili? Saboda hadisai da aka samu daban-daban, daga cikinsu akwai hadisin Abdullahi bin Amr. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ridallahu fi ridal walidai, yardan Allah tana tare da yardan iyaye. Wa sukhtul walidai, wa sukhtullah fi sukhtul walidai, wannan riwaya, wa sukhtuhu fi sukhtihima, fushin Allah yana tare da fushin iyaye. To idan kuwa yardan Allah tana tare da yardan iyaye, ba za ka bari sai sun galabaita sannan za ka taimake su ba, ba za ka rinjayar da hidimar iyalanka ka yi watsi da su ba. Kaga ya kamata ka riƙa nuna ka damu da su, kuma ka yi godiya ga hidimar da suka yi ma a lokacin da kai baka da ƙarfi. Ka riƙa nuna soyayyarka da tausayinka ga iyayenka ko da ba su nema ba. Saboda me? Da zaran rayukan iyayenka, da zaran rayukansu sun yi daɗi, al'amuranka za su yi kyau, Allah sai ya yarda da kai. Kuma da zaran iyayenka sun ɗan samu ɓacin rai, to fa sai ya shafi rayuwarka.
Saboda me? Allah zai fushi da kai baka ma san dalili ba. Don haka yasa su iyaye ba kamar yadda muka sha faɗa, ba wai harshen su kaɗai yake da haɗari ba, zukatan iyaye ma yana da haɗari. Harshen iyaye yana da haɗari idan sun yi maka mummunan addu'a. To ko da ba su yi addu'an ba, idan babanka bai jin daɗinka, al'amuranka ba za su yi kyau ba. Saboda Allah ya ce fushin Allah, annabi ya ce fushin Allah yana tare da fushin iyaye. Kaga ɓacin ran mahaifinka bai ma ce ma komi ba, amma ransa ya ɓaci, bai maka mummunan addu'a ba. Domin akwai mahaifin da ba zai maka mummunan addu'a ba. Ka zo ka gaida shi, ce ai madalla, Allah shi albarka. Amma dai kai da ka ga murmushinsa, ka san wannan murmushin akwai ɓacin rai. Gashi dai harshen ya furta addu'a mai kyau, amma zuciyar tana da ɓacin rai gare ka. To wallahi ko da harshen sa ya ma addu'a da saura, da saura. Saboda me? Manzon Allah ya ce fushinsu yana tare da fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisin yana Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 3507, yana Sahihu Targhib, hadisi na 2503. Wannan hadisin shi ya nuna cewar asalin hakki ake magana a kai, asalin hakki ta sashin hakki. Babu shakka hakkinka ne farko, sai na ɗanka ko matarka kafin ɗanka, ko ɗanka kafin matarka, to sannan a fita waje. Amma idan ka dawo ta neman yardan Allah, to hakkinsa yana gaba da kowa. Saboda haka yasa in ana maganar hakki a wajen Allah, saboda baka ciyar da iyayenka ba, kana da zunubi a wajen Allah, baka da zunubi idan iyayenka suna iya ciyar da kawunansu. Amma saboda ka samu yardan Allah fa, kar ka bari wai sai sun gaza. Duk wani abu na kyautatawa ka riƙa yi musu, ba wai sai sun gaza ba. Shi Allah maɗaukaki ya faɗa mana makura ne, makura. Ya ce wa in ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Wannan ba wai yana nuna zaka jira sai iyayenka sun kai irin wannan gaba sannan zaka ɗauki nauyin su ba. Allah ya samu gadi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Alhamdulillah. Hadisi na ƙarshe, wa an Bahz bin Hakimin, kuma an karɓo hadisin nan daga Bahz bin Hakim, an abihi, ya karɓo daga mahaifinsa shine Hakim, an jaddihi, mahaifin ya karɓo daga kakansa, wato kakan Bahzu ɗin shine Muawiya bin Haidatal Qushairi, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, radiyallahu anhum, yardan Allah ya tabbata gare su baki ɗaya. Kakan Bahzu bin Hakim shine Muawiya bin Haidat al-Qushairi. Qala, ya ce qultu ya Rasulullah, ni ne na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ce masa man abarru, wa ya kamata in fi masa kirki? Yana da kyau mu bambanta wannan hadisin da na baya. Wancan hadisi na farko yana magana akan hakkin ciyarwa, wannan hadisin fa yana magana akan kirki. Da bambanci. Wannan yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam man abarru, wa ya kamata in fi masa kirki a rayuwata? Ƙala, sai Annabi ya ce ummaka, mahaifiyarka. Qultu, sai nace summa man, sai kuma wa? Ƙala, sai Annabi ya ce ummaka, mahaifiyarka. Qultu summa man, nace sai kuma wa? Ƙala, sai Annabi ya ce ummaka, mahaifiyarka. Qultu, sai nace summa man, sai kuma wa? Ƙala, sai Annabi ya ce abaka, mahaifinka. Sai Annabi ya ce thumma al-aqraba fal aqraba, sai mafi kusa da kai, sannan wanda ya fi kusa da kai. Wato yana nuna cewar hatta ta gefen kirki an fi son ka yi kirki ga mafi makusantanka akan na nesa. Akhrajahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi, yana babun fi birril walidaini, yanda hadisin ya zo a Sunan Abi Dawud. Qultu, nace ya Rasulallah, man abarru, wa ya kamata in fi masa kirki? Qala, sai Annabi ya ce ummaka, thumma ummaka, thumma ummaka, thumma abaka, thumma al-aqrab fal aqrab. Kaga kenan tambayar ɗaya yayi, amsar kuma Annabi ya hada ta aure guda. Amma a wannan riwaya ta al-Imam Tirmidhi sai ya kawo kowace tambaya sai Annabi ya ba da amsa kafin ya sake wata tambaya. Ya ce wa Tirmidhi, kuma al-Imam Tirmidhi ya kawo, ya ruwaito hadisin wa hassanahu. Al-Imam Tirmidhi ya ce isnadin yana da kyau. Zaka ga hadisin a babu ma ja'a fi birril walidaini. Wannan lafazin da ya zo a nan a Bulugul Maram lafazin al-Imam Tirmidhi ne. Lafazin al-Imam Abu Dawud tambaya ɗaya ne amsa guda. Man abarru? Qala, sai Annabi ya ce ummaka, thumma ummaka, thumma ummaka, thumma abaka, thumma al-aqrab fal aqrab. Kaga amsa ɗaya bashi. Amma a riwayar al-Imam Tirmidhi shine sai ya ce man abarru? Ummaka. Qultu summa man? Ummaka. Qultu summa man? Ummaka. Haka yana tambaya, Annabi na ba da amsa har dai aka je ƙarshe. Hadisin ingantacce ne, yana Sahihu Abi Dawud hadisin 5139 da Sahihu Tirmizi hadisi na 1897 da Irwa'ul Ghalil hadisi na 2170. Wata abin mamaki, shi Ibn Hajar ko da yake ya fi kowa sani, saboda shi ya yi sharhin Sahihul Bukhari, Fathul Bari, Allah ya masa rahama. Ibn Hajar ya sani wannan hadisin akwai riwayar da tafi wannan inganci. Riwayar da tafi wannan inganci ita ce riwayar Abu Huraira. Wannan riwayar kuwa tana Sahihul Bukhari, tana Sahihu Muslim, amma sai ya batta sai kawo wannan hadisin. Me yasa? Saboda wannan hadisin ya ayyana mutumin da ya yi annabi tambaya, amma hadisin al Bukhari fa da Muslim bai ayyana waye ya yi tambayar ba. Saboda haka sai ya fi rinjayar da wannan riwayar akan wancan riwayar din. Amma hadisin Abu Huraira wanda ya taho a Sahih Bukhari da Muslim, Ya fi inganci. Abu Huraira ya ba da labari, ya ce ja'a rajulun ila rasulillah, wani mutum ne ya zo ga manzon Allah. Kaga Abu Huraira bai bayyana sunan mutumin ba. To ainihin wannan mutumin shine Muawiya bin Haida al-Kushairi. Amma kaga wancan ba shi ya ba da labarin da kansa ba, Abu Huraira ne yake ba da labari. Amma a nan fa wannan riwayar shi Muawiya bin Haida da kansa yake ba da labarin, saboda haka yasa ya ce qultu ya Rasulallah, kaga da kansa yake ba da labarin. Amma wancan riwayar ko da yake tafi inganci, ba shi ya ba da labarin ba, Abu Huraira ne. Kuma Abu Huraira bai bayyana ma sunan shi ba. Wani mutum ya zo ga annabi, faƙala sai ya ce ya Rasulallah, man a haƙƙun nasi bi husni sahabati, daga cikin mutane waye ya fi cancantar in kyautata zamana da shi? To kaga kenan wannan hadisin yana magana ne akan halin kirki, halin kirki ba wai hakkin ciyarwa ba. So kaga da bambanci tsakanin wancan riwaya na farko da muka karanta da kuma wannan. Wancan yana magana akan hakkin ciyarwa, wannan fa yana magana akan kirki. Ya ce ya Rasulallah, daga cikin mutane waye ya fi cancantar in fi kyautata masa zamantakewa? Ƙala sai annabi ya ce ummaka, mahaifiyarka. Ƙala sai ya ce summa man, sewa? Ƙala sai annabi ya ce summa ummaka, summa ummuka, sai mahaifiyarka. Ƙala ya ce summa man, sewa? Ƙala annabi ya ce summa ummuka, mahaifiyarka. Ƙala ya ce summa man, sewa? Ƙala sai annabi ya ce summa abuka, sai mahaifinka. Kaga sai da annabi ya ayyana mahaifiya sau uku, sannan sai ya ce sai mahaifinka. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu man ahaqqun nasi bi husni suhba, hadisi na 5971, da kuma Sahihu Muslim hadisi na 2548. Akwai riwayoyin da aka samu masu kama da haka din, wanda duka dai suna nuna wato kirki ta sashin kirki wanda ya fi cancantar mutum ya gabatar. Misali, akwai hadisin Abu Rimsata Tamimi. Abu Rimsata Tamimi sunansa Rifa'atu bin Yathribi, kuma ana cewa Habibu bin Habban. Ya ce in ta haitu ila Rasulillah, na taho har na ƙaraso inda annabi yake. Ina zuwa fasami'tu, sai na ji annabi yana cewa birra ummaka, ka yi wa mahaifiyarka kirki, wa abaka, da babanka, wa ukhtaka, da ‘yar uwarka, wa akhaka, da ɗan uwanka, thumma adnaka adnaka, sai wanda ya fi kusa da kai, sai wanda ya fi kusa da kai. Wanda shi ya nuna cewa hakkin ‘yar uwarka yana gaba da hakkin ɗan uwa. Me yasa? Saboda ita ‘yar uwarka ba ta iya riƙon kanta, amma ɗan uwanka fa ko baka yi mar ba zai iya riƙe kansa. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara gabatar da ‘yar uwa kafin ɗan uwa. Ya ce wa abaka wa ukhtaka wa akhaka, na ‘yar uwarka da ɗan uwanka, summa adnaka adnaka. Hadisin yana Irwa'ul Ghalil, mujallar na 3 shafi na 322. Sannan akwai hadisin al-Miqdam bin Ma'di Karib, yana as-Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi, ya ce sami'tu an-nabiyya yaqul, na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha yusikum bi ummahatikum, lalle Allah yana muku wasiya game da uwayenku, thumma yusikum bi abaikum, sannan Allah yana muku wasiya game da ubanninku, thumma bil aqrab fal aqrab, sai wanda yafi kusa da ku, sai wanda yafi kusa da ku. Wannan riwaya tana Sahihul Adab hadisi na 44. Akwai riwaya da ta zo tana Sahihu Ibn Majah hadisi na 2969. Annabi ya ce inna Allaha yusikum bi ummahatikum, inna Allaha yusikum bi ummahatikum, inna Allaha yusikum bi ummahatikum, sau uku. Allah yana muku wasiya game da uwayenku, ya maimaita. Sannan sai annabi ya ce inna Allaha yusikum bi abaikum, ya faɗa sau biyu. Kaga ya faɗi na uwa sau uku, amma gefen uba annabi ya faɗa sau biyu.
Sannan sai ya ce inna Allah yusikum bil aqrab fal aqrab. Wannan riwayar al-Imam Ibn Majah. To me hadisai waɗannan riwayar da muka karanta suke mana ishara da shi? Ga wanda ya taho a Bulugul Maram, shine hadisin Muawiya bin Haida al-Qushairi, wanda jikansa ya ba da labari shine Bahz bin Hakim. Sannan ga riwayar Abu Huraira wanda ta zo muttafaqun alaiha, ga kuma riwayar Abu Rimsat Tamimi, sannan ga riwayar Al-Miqdam bin Ma'di Karib. Waɗannan hadisai duk suna nuna a yi kirki ga uwa kafin uba. Saboda haka masu sharhin hadisin kamar al-Imam Ali bin Khalaf ibn Battal yana cewa muktaba, abin da hadisan zahiri suke nuna mana, an yakuna lil ummi salasatu amsali ma lil abi min albirri. Idan za ka yi kirki ma iyayenka, to ita uwa sai ta samu ninki uku akan abin da mahaifinka zai samu. Wa kana zalika, me ya dalili ya bayyana, kuma ba shi kaɗai ba, malamai da yawa sun faɗa, saboda abubuwa guda uku, wahala uku ta sha. Lisu'ubatil hamli, mahaifiyarka ta samu wahalan ɗaukan ciki. Thumma alwada'i, ta samu wahalan haihuwa. Thumma raba, ta samu wahalan reno. Kaga guda uku. Fa hadhihi tanfarid biha al-ummu wa tashqa. Waɗannan abubuwa guda uku uwa ita kaɗai take ɓanta da su, kuma ta wahala a kai, ta wahala a kai. Dole uwa za ta samu wahala wajen ɗaukan ciki, dole uwa za ta samu wahala wajen haihuwa, dole uwa za ta samu wahala wajen reno. Thumma tusharikul aba fil wahid, da uwa da uba suna tarayya a abu guda ne, fi tarbiyya, shine renon yaro. Ta nan ne uba ya shigo. So kaga kenan hakkinta, wahalar da ta sha ninki uku ne akan wahalar da mahaifi ya sha. To wannan ishara ce da ta zo a Qur'ani a Suratul Luqman aya ta 14, wanda kuma ita wannan ayar ita ke nuna fahimtar wasu malamai akan cewa duk da wahalar da uwa ta sha, dole a daidaita tsakaninta da mahaifi ta wajen kirki. Wa wasainal insana biwalidayhi. Ai shi Allah ya san uwar ta wahala, amma sai Allah ya ce mun ma ɗan adam wasiya game da iyayensa. Kaga kenan Allah bai bambanta su ba. To amma sai Allah ya bayyana wahalar da uwar ta sha, hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin. Allah ya ce mahaifiyar ta ɗauki cikinsa rauni kan rauni. Kaga Allah ya san mahaifiyar ta wahala, wa fisaluhu fi amaini. Amma duk da haka Allah ya ce me wasainal insana biwalidayhi. Allah bai bambanta su ba. Fasawwa bainahuma fil wisaya. Saboda haka sai Allah ya daidaita tsakanin uba da uwa ta wajen wasici. Amma da aka zo hadisin manzon Allah fa, khassal umma bil umuri salasa. Manzon Allah sai ya keɓe uwa da halin kirki guda uku kafin mahaifi. To don haka zahiri waɗannan hadisan abin da suke nuna mana, kamar yadda ya zo ta sharhin al-Imam al-Qurtubi, ya ce innal umma tastahiqu alal waladi al-hazzul awfara min al-birri. Rabo mafi girma na kirki da za ka yi ya zama ya tafi ga mahaifiyarka ne. Wa tuqaddamu fi dhalika ala haqqil abi inda al-muzahama. Idan misali kana da abin da mutum ɗaya ne zai more shi, kuma ga uwa da uba suna da rai, to ya za ka yi? Malamai suka ce abin da annabi yake karantar da mu, uwar za ka ba ka bar mahaifin. Kamar misali kana da kuɗin da za ka kai ɗayansu Makka, ba za ka iya kai uwa da uba Makka ba, ba ka da wannan kuɗin, amma kana da kuɗin da za ka iya kai mutum ɗaya. Abinda manzon Allah yake cewa mahaifiyar za ka kai ka bar babanka. Saboda wannan yana bayan, yana ta sashin kirkin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana magana akai. Shine yake cewa tuqaddamu fi zalika ala haqqil abi inda muzahama. Idan ya zama hakkin ba za a iya raba shi a tsakanin mutum biyu ba, to wanda ya kamata a fara gabatarwa ita ce mahaifiya. To wannan sharhin ya zo ta bayanin shi kansa Ibnu Hajar mai littafin Bulugul Maram a Fathul Bari, Yana mujallar na 10 shafi na 402. Haka nan al-Imam Nawawi, sharhu Sahih Muslim, a juz'i na 16 shafin 102, ya ce fihi al-hathu ala birr al-aqarib. Wannan hadisin da muka karanta shi ya nuna cewar ashe hakkin makusanta, wato makusanta suna da hakki a kanka, saboda manzon Allah ya ce summal aqrab fal aqrab, sai wanda ya fi kusa, sai kuma wanda ya fi kusa. Wa annal umma ahaqqahum bidhalika, ta wajen kirki mahaifiya ita ce mafi cancantar a rinjayar da ita, thumma ba'da hal ab, sannan mahaifi, thumma al aqrab fal aqrab. Wa sababu taqdimil ummi kasratu ta'ibaha alai, kasratu ta'abiha alai. Me yasa Allah ya gabatar da mahaifiya annabi kai? Saboda wahalar da mahaifiya ta samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da mahaifiya saboda wahalar da ta sha, wa shafaqatuha, da tausayinta, wa khidmatiha, da hidimar da ta yi ma yaro, wa mu'anatul mushaqa fi hamlihi thumma wad'ihi thumma irda'ihi, ta wajen ɗaukan ciki, ta wajen haihuwa, ta wajen renonsa, wa gairi zalika. Wa naqala al-Harisi al-Muhasibi ijma'ul ulama ala anna al-umma tafdalu fil birri ala al-abi. Saboda ka duk malaman sunna suke cewa ta wajen kirki babu shakka mahaifiya ita ce gaba akan mahaifi. Wa ya faɗa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka babu wani malamin sunna wanda yake jayayya a kai. To amma a nan yaya ake nufi da annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa waye ya fi cancantar masa kirki? Manzon Allah ya ce mahaifiyarka, sai mahaifiyarka, sai mahaifiyarka, sannan sai mahaifinka. Yaya wannan hadisin da yake nuna mana inda ake kuskure shine mutum idan ya taho, misali yana da kuɗi 40,000, da ya zo gida sai ya ba uwarsa 30,000, ga naki in ji manzo, ya ba ubansa 10,000. To kaga wannan da wuya ya gama lafiya. To saboda shi ya ji hadisin manzo an ce mahaifiya, mahaifiya uku, mahaifi ɗaya. A wannan ba haka manzo Allah yake nufi ba, ba haka manzo Allah yake nufi ba. Ka dubi wannan ayar ta suratul Luqman, wa wasainal insana biwalidayhi. Duk inda Allah ya magana akan iyaye baya bambanta su, yana wasiyar a daidaita su, amma sai Allah ya mana ishara da cewar uwa ta fi wahala. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin. Amma farko me ya ce? Wasainal insana biwalidayhi. Kaga kenan Allah Tabaraka wa ta'ala sawwa bainahuma fil wasaya. Allah ya daidaita uwa da uba. Saboda haka kar ka yadda ka bambanta iyayenka ta wajen alkhairi. Abinda annabi yake ce mana, in ya gagara to sai a ba uwa kadai. Abinda ya gagara dole mutum ɗaya zai samu, ba yadda za a yi a raba tsakani. Shine misalinsa kamar na kai mutum haji, kana da kuɗin da za ka kai ɗayansu haji, babu ma shawara, kana zuwa za ka ce to baba, an samu halin za a kai ɗayanku haji, ba zan iya kai ku duka ba, amma dai zan fara kai mahaifiyata kafin nan insha Allah baɗi kuma sai in kai ka. Wannan ba laifi ba ne, saboda baka da kuɗin mutum biyu. Amma inda kana da halin mutum biyu, nan ma ba a son ka bambanta su, ba a son ka bambanta su. Yana cewa yustahabbu an tuqaddam fil birri al umm thumma al ab thumma al aulad thumma al ajdad wal jaddatu. Ta sashin kirki, iyayenka suna gaban ƴaƴanka. Za ka fara gabatar da mahaifiya, mahaifi, sai ƴaƴanka, sai matarka. Wannan ita ce fahimtar malamai kamar al-Imam Nawawi, za ka gani a sharhin da ya gabatar, sai ƴaƴanka. Kaga kenan mahaifiya tana gaban mahaifi, ‘ya'yanka suna gaban matarka, sun ajdadu, sannan kakanni maza, wal jaddatu, da kuma kakanni mata. Kaga kakanka ya fi buƙatar kirkinka kafin ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya. Me dalili? Saboda kakanka asali ne, amma ɗan uwanka kuma reshe ne. Kaga kuma abin da annabi ya faɗa hadisin nan, ka lura da abin da manzon Allah ya faɗa, thummal aqrab Fal aqrab. Don haka kakanka ya fi kusa da kai akan ɗan uwanka. Summa al ajdad wal jaddat, summa al ikhwa wal akhawat, summa sa'irul maharimi. Sannan za a koma kuma ga dangi, dangin uwa, sai an gama da gefen dangin uba kafin na ake komawa ga dangin uwa, suna ake kira zawil arham, kal a'mam wal ammati. Kaga sai an fara da kaka kafin za a kai ga yayu da kannai. Yayu da kannai kuma fa suna gaban baffanka da gwaggwanka, wal akhwali wal khalati, kafin sai a koma ga kawunnai da innarka. Wa yuqaddamu al aqrab fal aqrab, yuqaddamu adna adla bi abawaini ala man adla bi ahadihima. In ma ka zo ta gefen yan uwanka, za ka fara gabatar da wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya kafin wanda kuke uba ɗaya kawai ko uwa ɗaya kaɗai. Adla bil abawaini, ya zamanto iyayenku da uwa da uba ɗaya ne, to za ka gabatar alaman adla bi ahadihima. Wanda ya zama shaƙiƙinka, babanka da baban da mamansa duk ɗaya ne da shi, to shi ne wanda za ka fara gabatarwa kafin ɗan uwanka wanda kun haɗa uba kawai ko uwa ɗaya. Wa yuqaddamu al-qaribul ba'idu dari ala jari. Idan kana da makwabci, hakkin ɗan uwanka nan yana gaba da makwabcinka wanda yake kusa, gidanku yana kusa, amma hakkin ɗan uwanka wanda ya haɗa jini da kai yana gaba da hakkin makwabcinka wanda babu dangantakan jini a tsakani, ko da kuwa shi ya fi kusa da kai ta wajen gida. Wakaza law kana al-qaribu fi baladin akhar. Al-imam an-Nawawi ya ce da kana da ɗan uwa a wani gari, misali kana zama Abuja, ɗan uwanka yana Kano, qaddama alal jaril ajnabi, ga makwabcinka a kusa da kai, to hakkin wancan ɗan uwa naka na Kano yana gaba da wannan makwabci. Makwabcinka shi ma yana da hakki ta ina? Saboda manzon Allah ya ce al-aqrab fal aqrab, kaga shi ma yana kusa da kai ta sashin gida, amma kusanta na dangantaka shine farko akan kusanta wato na zama. Al-imam al-Haytami, littafin Tuhfatul Muhtaj, ya ce yusannu lil walad aidan al-adl fi atiyati usulihi. Idan zaka yi kyauta ga yara a daidaita, idan zaka yi kyauta ga iyaye a daidaita. Fa in faddala kuriha, idan ka fifita babanka ko mahaifiyarka ba kai daidai ba, ba haka Allah Maɗaukaki ya ce ba. Wannan ya samu bayanin al-Imam Darimi, masanin hadisi, yana cewa fa in fadala fal aula an yufaddila al-umma. Idan ya gagara to shine sai a gabatar da uwa akan mahaifi, amma matuƙar za a iya daidaita su to kar ka bambanta tsakanin iyayenka. Shi ma wannan ya zo ta bayanin al-Imam Shaukani a littafin Nailul Awtar a mujallar na 6 shafin 388. Fihi dalilun ala anna al-umma ahaqqu bi husni as-suhba min al-abi wa aula minhu bil birri, haythu la yattasi'u malu al-ibni illa li nafaqati wahidin minhuma. Idan ya gagara ba za ka iya daidaita tsakanin babanka da mahaifiyarka ba, to sai a ba mahaifiyar a bar baba in ya gagara, amma inda hali a yi ƙoƙarin daidaita su. To idan muka dawo ga ciyar da iyaye, yana da sharuɗa guda uku wanda malaman sunna suka tabbatar, wanda shine bayani na farko. A shuruɗu fi nafaqa alal abi wal walad. Ciyar da ɗanka da ciyar da iyayenka yana da sharuɗa guda uku. Na ɗaya, an yakuna hurran. Mahaifinka yana zama dole gare ka ka ciyar da shi idan mai ‘yanci ne. Fa in kana mamlukan kana sayyiduhu ahaqqu bil iltizami nafaqatihi min abihi. Ka fara da ɗa, in kana da ɗa, amma ɗanka sai ya zamanto bawa, ɗanka ya zama bawa yana gidan wani, to ciyar da wannan ɗan ba hakkinka ba ne, tunda ɗanka yana bauta, to kaga kenan ciyar da shi ya faɗi. Kenan ƙa'ida ne kafin ciyar da ɗanka ya zama dole a kanka sai ya zamanto mai ‘yancin kansa. Amma idan yana bauta fa, to ciyar da shi yana ga li'annahu maliku kasbihi, mai gidan nashi wanda ya mallake shi Shine wanda zai ciyar da shi, ba kai ba. Na biyu, an yakuna faqiran la mala lahu. Yaushe ne ciyar da ɗanka yake zama dole? Idan ɗanka ya zamanto matalauci, ba shi da dukiya, shine wanda ciyar da shi ya zama dole gare ka. In kana lahu malun kanat nafaqatuhu fi malihi la ala abihi. Idan ɗanka yana da dukiya, to kaga ciyar da shi yana kan dukiyarsa, ba a kanka ba. Ana magana ne akan idan ɗanka ba shi da hali, to ciyar da shi yana dawowa ya zama hakki a kanka. Kar ka ɗauka wai kafin balaga, ko da bayan balaga ne. Idan ɗanka ya zamanto babu mai iya ciyar da shi, ba shi da halin, to ciyar da shi yana zama dole a kanka kai mahaifi. Wannan sharaɗi ne. Na uku, an ya kuna ajizan anil kasbi, ba shi da kuɗin ciyar da shi bai zama dole ba sai in ya gaza sana'a. Misali, yana rashin lafiya, ba zai iya wahala aikin ƙarfi ya ciyar da kansa ba. Kaga kenan akwai larura a tare da shi. Wa ajzuhu anhu yakunu bi ahadi amrayn. Ibn Qudama yana cewa gazawar gaza wannan ya ta wata bayanin al-Imam Mawardi, yana Al-Hawil Kabir, yana mujallal na 11, shafi na 478, yana Al-Mughni na Ibn Qudama. Malamai sun tabbatar da waɗannan sharuɗa kafin ɗanka ciyar da shi ya zama dole gare ka. Idan ɗanka ya riga ya balaga kenan. Amma dama in bai kai balaga ba, wannan ka'ida ne, dole ka ciyar da shi. Amma idan ya balaga, duk da haka ciyarwan yakan dawo kanka ya zama dole bisa ga waɗannan sharuɗa guda uku. Na ɗaya, ɗanka ya zama mai ‘yanci. Na biyu, ya zamanto mabuƙaci. Na uku, ya zamanto gajiyayye, wato ba zai iya sana'a ba. Ba mamaki yana da rashin lafiya ko ya samu taɓin hankali, saboda haka ba zai iya riƙe kansa ba. Idan kana da ɗan uwa, larura ta same shi na taɓin hankali, to babu shakka ciyar da shi da ɗawainiyarsa ya dawo kanka. Idan akwai mahaifinku, to ainihin hakkin yana kan mahaifin. Shi ne ke bayani cewa imma bi nuqsani khalqihi, tana yiwa kana da ɗa, yaron ya zamanto yana da naƙasar halitta, gashi dai ya balaga amma akwai naƙasar halitta, don haka ba zai iya wata sana'ar da zai iya ɗaukan nauyin kansa ba. Misali, yana da makanta wa zamana, ko yana da wata cuta wanda za ta hana shi yin sana'a. Amma nuqsanu ahkamihi kasigari wal junun, idan aka ce yaron ƙarami ne, wannan dole ne dama ka ciyar da shi. Idan aka ce yaron ka yana da taɓin hankali, wannan dole ne dama ka ciyar da shi. To waɗannan ana la'akari da su. Sannan kuma ba wai ta gefen ɗanka ba, shi ma mahaifinka, iyayenka, waɗannan sharuɗa guda uku suna nan tabbace a kansu. Yaushe ne ciyar da iyayenka yake zama dole? Fasalasatu shuruɗin, waɗannan sharuɗa guda uku ɗin. Na ɗaya, alhurriya, mahaifinka ya zamanto yana da ‘yanci, kamar yadda aka ce ɗanka sai yana da ‘yanci. Misali, mahaifinka ya zamanto bawa ne, to kaga ciyar da shi bai zama dole a kanka ba. Yakunu biha min ahli almuwasati, fa in kana mamlukan lam tajib alaihi nafaqatu waladi. Idan bawa ne, to ciyar da shi bai zama dole ba. Na biyu, yakunu qadiran ala nafaqatihi, idan babanka yana iya ciyar da kansa, ai shi ma Allah a cikin Alqur'ani abin da ya faɗa kenan, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Kaga al-kibar, girma, ya kai ya sa iyayenka ba za su iya riƙe kawunansu ba. Amma idan mahaifinka yana da ƙarfinsa, zai iya riƙe kansa, to ciyar da shi ba dole ba ne a kanka. Kamar yadda muka faɗa, ba dole ba ne, amma kyautatawa gare shi yana nan, wannan hakki na ihsani. An yakuna qadiran ala nafaqatihi wa qudratihi alaiha, takunu imma min yasarin bimalin yamlikuhu, babanka yana da dukiyar da yake da ya mallaka, wa imma bi kasbi badanihi, ko mahaifinka yana da sana'a, to a nan ciyar da shi bai zama dole ba. Sharaɗi na uku, an ya ƙadira alaiha fadila an nafaqati nafsihi. Yaushe ne ciyar da mahaifinka ya zama dole? Ya zama bayan kai ɗin kana iya ciyar da kanka, an samu rara, to.
Shine zaka ciyar da mahaifinka. Amma idan kai ma baka da hali fa, ciyar da mahaifin naka bai zama dole a kanka ba. Me ya dalili? Saboda wancan hadisi da muka karanta, ibda bi nafsika. Annabi ya ce ka fara da kanka. Manzon Allah da kansa ya faɗa, ka fara da kanka. Sai annabi ce summa biman ta'ulu, sannan waɗanda kake ciyar da su kamar matanka, ‘ya'yanka, to sannan a dawo hakkin iyaye. To waɗannan hakoki guda biyu ba sa faɗuwa har abada, da ɗanka da mahaifinka. Na'am, iyayenka sharuɗa guda uku na ake lura da su. ‘Ya'yanka waɗannan sharuɗa guda uku. Misali, idan ɗanka ya riga ya balaga, ɗanka ya riga ya balaga, to kaga ciyarwa ya faɗi daga kanka. Amma idan aka yi la'akari da waɗannan sharuɗa guda uku, ya zama ɗanka ya shiga wata larura, to wannan ciyarwan hakkin yana sake dawowa kanka ya zama dole. Shi ma mahaifinka haka. Waɗannan su ne hakkokin da har abada ba sa rabuwa da kai. In ka ga hakki ya sauka a kanka, to Allah ya sauwake maka, ɗanka yana da abin yi. Amma in dai ba shi da abin yi, to hakkin nan ya dawo kanka. Wannan ya zo ta bayanin Ibn al-Munzir a Kitabul Ishraf ala Mazahibi Ahli ilmi, a juz'i na 5, shafi na 167, ya ce ajma'al ulama'u ala wujubi nafaqatil walidaini. Duk malaman sunna sun tabbata dole a ciyar da iyaye. Amma waɗanne iyaye? Alladhina la kasba lahuma wala mala, iyayen da ba su da sana'a, iyayen da ba su da dukiya, iyayen da ƙarfinsu ya ƙare. Sawa'un akanal walidani muslimaini aw kafiraini, kuma ko da baban kan nan ba musulmi ba ne, ciyar da shi dole ne, ciyar da iyaye dole ne. Wa sawa'un kana alfar'u zakaran aw unsa, ɗanka namiji ko mace, idan laruran yunwa ta same shi, dole ciyarwa ya dawo kanka. Bi kaulihi ta'ala, dan abin da Allah ya faɗa game da iyaye, Allah bai bambanta musulmi da kafiri ba. In ka dubi Suratul Luqman, Allah ya ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa, ka zauna da su a nan duniya zama mai kyau. Zama mai kyau, ya za a yi ka bar babanka ko da yake kafiri ne ka bashi da yunwa? Ba kai zama mai kyau da shi ba. Kuma Allah yana magana ne akan iyaye kafirai, duk da haka Allah ya ce sahibhuma fid dunya ma'rufa. Allah yana magana da iya akan iyaye waɗanda ba musulmai ba. Kaga ya nuna ciyar da iyayenka ba a la'akari da musulmi ko kafiri. A wannan ta gefen uba da ɗa kenan, kamar iyayenka da 'ya'yanka. Ta wannan gefe ba a la'akari da addini, ba a la'akari da addini. Ajma'a kullu man yuhfazu anhu min ahli ilmi. Ibn al-Munzir ya ce duk malaman sunna sun tabbatar ala anna ala rajuli nafaqatu auladihi al-atfal alladhina la mala lahu. Dole sai ka ciyar da 'ya'yanka waɗanda ba su da yadda za su yi su ciyar da kawunansu, idan ba su da sana'a, kuma mai yiwuwa babu ma ƙarfin da za a yi sana'ar, ko kuma sun shiga larura na rashin lafiya, to dole hakkin ciyarwan ya dawo ga iyaye. Yana cewa ajma'a kullum man nahfazu anhu min ahli ilmi ala anna alal mar'i nafaqatu auladihi al-atfal alladhina la mala lahum, wa li anna walad al-insan ba'dahu wa huwa ba'd walidihi. Ai ɗanka sashinka ne. Saboda haka fa kama yajibu alaihi an yunfiqa ala nafsihi, yanda ya zama dole ka ciyar da kanka da matarka, kazalika ala ba'dihi wa aslihi, ya zama dole ka ciyar da iyayenka, ka ciyar da 'ya'yanka matuƙar babu hali. In ka duba littafin Al-Mudawwanatul Kubra, mujallal nabi, shafin 365, Abdurrahman ibn al-Qasim ya ce yujbaru al-kafiru ala nafaqatil muslimi. Misali, mutum ne kafiri, sai ɗansa ya musulunta. Da ɗansa ya musulunta ya ce bar min gida saboda ɗansa ya musulunta, sai ya kori yaron. A ƙa'idar musulunci, mai gari zai sa a kamo shi sai ya ciyar da ɗan. Kafiri dole ya ciyar da ɗansa musulmi. Dan ɗanka ya musulunta, ba za ka ce na daina ciyar da shi ba, ba ka isa ba. To kuma ba nan kaɗai ba, wal muslimu ala nafaqatil kafiri.
Mutum ne yana da ‘ya'ya sai ɗaya ya yi ridda, Allah ka tsare mu. To don ya yi ridda, ciyar da shi bai faɗi ba, tun da ɗansa ne. Idan ma ya ƙi, sai an tilasta shi. Shine a littafin Almudawwana malamin ya ce, idza kanu aba'a wa auladan fa inna nujbiruhum. In dai iyaye ne da ‘ya'ya, to dole a tilasta, wato dole uba ya ciyar da ɗansa, dole ne, ko da kuwa ɗan addini ya bambanta tsakani. Al-Imamu Shafi a littafinsa Kitabul Ummi, a mujallar 6 shafi na 260, al-Imamu Shafi ya ce, wa idza wajaba alal abi nafaqatu waladihi fil hali allati la yughni nafsahu fiha. Kai ne kana da ɗa, ɗanka ya riga ya balaga, hakkin ciyarwa ya faɗi, to amma ɗan sai ya zamanto yana cikin wani halin da ba zai iya ciyar da kansa ba. Al'imamu Shafi ya ce to ciyarwan ya dawo. Da hakkin ciyar da ɗan ya faɗi lokacin da yaro ya balaga, to amma tun da yanzu yaron ya shiga larura, wannan hakkin ciyarwan ya sake dawowa, ya sake dawowa. Fil halin lati la yughni nafsahu fiha, saboda yaron ba zai iya wadatar ma kansa komi ba. Fa kana zalika indana li annahu minhu la yajuzu an yudi'a shay'an minhu. Ai ɗanka ne, ai bai kamata mutum ya ƙyale wani sashin jikinsa ya salwanta ba. Saboda haka idan ɗanka ya zama ba zai iya ciyar da kansa ba saboda me, wata larura ta rayuwa, ciyarwan ya zama dole akan mahaifi ko da yaro ya balaga. Wa kadhalika in kabira alwaladu zamanan la yughni nafsahu wala iyalahu wala hirfata lahu. Al-Imam Shafi'i ya ce haka idan kana da ɗa, ɗan sai ya zama ya kai balaga babu hankali, saboda ana samun yaro da zaka ga har ya kai shekara 30 amma hankalinsa irin na yara ƙanana. To wannan yaro da shi da ɗan ƙarami ɗaya suke, dole ka ciyar da shi. Haka yaron da zai zama ya balaga amma kuma yana da taɓin hankali, ko kuma yana da wata cuta wanda ba zai iya sana'a ba, ta kai ga ko ya samu accident misali, ciyar da iyalansa ma ya gagara, to hakkin ciyarwan ya dawo a kan iyayen. Wa kadhalika waladul waladi, haka ma jikanka, kar ka ɗauka sai ɗanka, har ma jikanka, li'annahum waladun, saboda jikokinka ‘ya'yanka ne. Wa yu'khadhu bidhalika al-ajdad, ya ce ta gefen samanka kar ka ɗauka ya tsaya ga iyayenka, har ma kakanka. Me yasa? Li'annahum aba'un, saboda kakanka babanka ne. Wa kanat nafaqatul walidi ala al-waladi idza sara al-walidu fil hali allati la yaqdiru ala an yughni fiha nafsahu awjabu. Ai ka kula da mahaifinka idan ya kai wani halin da ba zai iya riƙe kansa ba, ya fi zama dole akan riƙon ɗanka ma. Wato hakkin kulawa da babanka ya fi girma akan hakkin kulawa da ‘ya'yanka. Li'annal walada minal walidi, saboda kai ɗin ai ka samu zuwa duniya ne ta dalilin mahaifinka, saboda haka kai ɗin mallakar mahaifi ne. Kaga kenan babanka yana da hakki a kanka fiye da hakkin da kake da shi akan mahaifinka. Don haka yasa hakkin iyaye ya fi hakkin yara. Wa haqqul walidi alal waladi a'zamu, hakkin mahaifi akan ɗansa ya fi girma. Wa kadhalika jaddu, haka kuma kaka, wa Abul jaddi da baban kaka, wa aba'uhu fawqahu, da iyayen kakanni ta sama. Ba daidai ba ne a ji labarin wani kakanka ya shiga wata hali, wani yanayi, alhali kuma kai kana da halin da zaka ciyar da shi. A ka'idar musulunci idan aka ce dole ka ciyar da iyaye, kar ka ɗauka babanka ne kawai. Alimamu Shafi ya ce da babanka da kakanka da baban kakanka da kakan babanka, haka har je a sama, har dai a je sama. Wa in ba'udu, komai nisa, li'annahum aba'un, saboda dukkan su iyayenka ne. Tashe kaga kenan akwai sharuɗa na ciyarwa, sharuɗa na ciyar da yara da kuma iyaye. Waɗannan sharuɗa guda uku. Sannan ba a la'akari da addini, ba a la'akari da addini, saboda haka ko da kafiri ne mahaifinka, ciyar da shi dole ne. Sai sharaɗi na biyu min shuruɗin fi nafaqa alal aqarib, ta gefen yan uwanka fa, ta gefen yan uwa, kaga ta gefen iyaye da yara sharuɗa guda uku ne. Sannan ba a la'akari da addini.
Amma idan ka dawo gefen ‘yan uwa, banda sama da ƙasa, alfar'u kenan, kaman yayunka, ƙannanka, babbanninka, kawunnai, zawil arhami, nan ma akwai sharuɗa. Ibn Qudama ya ƙirga su, yana kitabul Mughni, mujallal 8, shafi na 169, ya ce na farko waɗancan sharuɗa guda uku da muka ƙirga ta gefen ciyar da iyaye da 'ya'ya shine misali ɗan uwanka ya zama mai 'yanci, saboda idan ɗan uwanka bawa ne, ba yadda za a yi ciyar da shi ya zama dole a kanka. To sannan ɗan uwanka ya zama ba shi da hali. Idan yana da hali ko yana da ƙarfin da zai yi sana'a, ya ƙi yin sana'a, saboda ana samun irin waɗannan, zaka ga ƙato ya zauna a ƙauye baya sana'a, sai dai ya aiko maka kana birni a bani abinci. To idan yana da ƙarfi, yana da ƙarfin da zai yi sana'a, ya ƙi yin sana'a, nan kuma ciyar da shi ba dole ba ne a kanka, ko da bayi da kuɗi. Fa amma man la yafdulu anhu shay'un falaysa alaihi shay'un. Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisin Jabir da manzon Allah yake cewa idza kana ahadukum faqiran falyabda bi nafsihi, fa in fadala fa ala iyalihi, fa in kana fadlun fa ala qarabatihi. Wannan shi ya nuna cewar ‘yan uwanka suna da haƙƙi ga dukiyarka idan suna cikin wani hali na buƙata. Manzo Allah yana cewa da farko dai ibda bi nafsika, zaka fara kulawa da kanka kafin nan ‘yan uwa. Amma a ka'idar ciyar da ɗan uwa akwai sharuɗa guda biyu wanda aka ƙara kan ciyar da iyaye da ‘ya'ya. Sharaɗi na farko shine ya zama musulmi. Idan ɗan uwanka ya yi ridda, to ciyar da shi ya faɗi a kanka, ba kamar uba da ɗa ba ne. Allah ya sa mun gane. Idan ɗan uwanka ya zama baya musulunci, to babu shakka ciyarwa ya faɗi. Na biyu, ko da ɗan uwanka yana musulunci, idan baya cikin magadanka, nan ma kuma ciyar da shi bai zama dole ba. Misalinsu a nan, mutum ne yana da mata, yana da yara, amma ba namiji a yaransa. Tunda babu namiji a yaransa, kaga ya nuna cewa ɗan uwansa zai iya gado. Ɗan uwansa zai iya gado. To amma ‘yan uwan kashi biyu ne, akwai shaƙiƙai, akwai li'abi, akwai li'ummi. To sai ya zama daga cikin ‘yan uwansa ɗin nan akwai shaƙiƙi da ya shiga wani yanayi na buƙatar abinci, zai kwana da yunwa. To kaga kai inda mutuwa ka yi, wannan shaƙiƙin zai gaje ka, saboda ka ciyar da shi ya zama dole a kanka. Wato kafin ciyar da ɗan uwanka ya zama dole, sai ya kasance yana cikin magadanka. Amma idan baya cikin magadanka, to kyautatawa ne, kyautatawa ne don baka yi shi ba, ba a cewa ka saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. La'akari da aya ta 233 ta suratul Baqara, wanda Allah yake cewa wa alal warisi mislu zalika. Wannan shi ya nuna cewar gado yana samar da kusanci, gado yana samar da kusanci. Bainal mutawarisaini qaraba taqtabi kaunul warisi a haqqa bi malil mawrusi. Idan aka ce akwai gado a tsakaninka da mutum, to babu shakka kusancinsa da kai ya fi kusancin wanda babu gado a tsakaninku. Don haka tun da mutum yana da yara mata, babu ɗa namiji, sannan yana da ɗan uwa shaƙiƙi, yana da ɗan uwa li'abi, waɗannan ‘yan uwa guda biyu sai ya zamanto ba su da abinci. Wanne ne ya zama dole ka taimake shi? Shine shaƙiƙinka, saboda me? Da za ka mutu zai gaje ka. Wancan li'abi ba dole ba ne ka taimaka mar, saboda me? In ka mutu ba zai gaje ka ba, tunda akwai shaƙiƙi a gabansa. So kaga akwai hakki kenan na gado, ana la'akari da gado, ana la'akari kuma da addini kafin ciyar da ɗan uwa ya zama dole. Waɗancan sharuɗa guda uku sai ka ƙara da addini. Saboda haka yasa idan ɗan uwanka ya yi ridda, ciyar da shi ya faɗi, kana da damar ka kore shi daga gidan. Wannan ba a ka'ida ta musulunci, domin riddan yana haramta gadonsa ko da shaƙiƙi ne, ko da shaƙiƙi gare ka ne, in yayi ridda, bambancin addini a tsakani yana haramta gado a tsakanin ‘yan uwa. Don haka yasa bambancin addinin da kuma la'akari da shi wannan yana cikin magada ko baya cikin magada, ana lura da waɗannan.
Yana da buƙatar bayanai masu tsayi, amma dai wannan takaitacce ina ga ya wadatar insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.